Bata fi ta biyun muhimmanci ba. Muhimmancin su ɗaya ne, amma muna yin sallama a farko, alhamdulillah, amma ta biyu kuma ba ma yi. Bayan kuma Annabi ya ce ta farkon bata fi ta biyun muhimmanci ba. Ko bishiya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da shiga tsakaninka da dan uwanka. Yanzu misali kun haɗu da mutum a nan a wannan ƙofar, kun ce assalamu alaikum, na ce wa alaikum assalam, an yi sallama, sai zago ta nan, sai ka shigo, kuka ya ƙara shigowa, to a sake sabuwar sallama, saboda a yaɗa wannan sallamar yana ƙara soyayya, yana ƙara danƙon zumunci da soyayya tsakanin juna, kuma sanadiyyar shigan aljanna ne. Manzon Allah yana faɗi a cikin hadisin sa sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi darajat. Yana tambayar sahabbai, shin ba zan nuna muku abin da Allah yake daga darajar ku da shi ba in kun yi, sannan ya yafe muku kurakuran ku ba? Sahabbai suka ce a gaya mana ya Rasulullah. Sai daga ciki ifsha'us salam, yaɗa sallama, yaɗa sallama. Afwan, ba wannan hadisin ba ne. Ala la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. Ala wala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Yace afshu salama bainakum. Ku sani ba za ku taɓa shiga aljanna ba har sai kun yi imani. Ba za ku zama to cikakkun masu imani ba har sai kuna son juna. Annabi ya ce nuna muku abin da idan kuna yi za ku riƙa son juna. Sahabbai suka ce eh. Yace ku dinga yaɗa sallama. To yawan sallama yana kawo soyayya. To a riƙa sallama a yayin fara magana, in an kira, in an gama magana kuma a sake sallamar rufewa na ban kwana kenan. Abu na gaba, malamai suka ce to wayan nan kar ka yadda ka mai da waya kuma ta wata hanya daban. Yayin da wani ya ɗauki wayarsa a matsayin abin amfani da zai amfane shi duniyarsa da lahirarsa, ya more ta a duniya kuma ya ci riba ta a lahira. To wani fa ya ɗauki waya kawai abin shanawa da sha'ani da gwangwajewa ne. In ka buɗe wayarsa yana da memory 8 gig, amma babu abin da ke ciki banda kaɗe-kaɗe da raye-raye da bushe-bushe da fina-finai da abin nan da gasan ƙwallo-ƙwallo da wane ne a ciki. Wa'azojin malaman nan kaf na Najeriya, shi bai ga malamin da zai sa wa'azinsa a ciki ba, bai gani ba, ba malamin da ya isa a sa wa'azinsa a cikin wayar shi. Amma fa kiɗa kan da su Ado Gwanja da su Ɗan Asharalle da su Hamisu Breaker, zai kaga daga jin sunan wannan mutumin zai breaking din mutum, zai breaking din imaninka, zai kace kace da imaninka. Su ne a cikin wayarsa. In ya zo fim kuwa, tashoshin Arewa ya 24 ɗin nan duk yana bin waɗannan fim series ɗin nan, musalsalat ɗin nan. A gidan ba da masu ba da shi ba, kwana 99 ba shi ba, 90 ne ko menene, 99 ko 92, duk gasar nan fina-finai. Izzar So ba da shi ba, Labari Na ba da shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kuma sai aka sa aka rashin sa'a kuma su kuma ga masu turawa, ka zo da kuɗin ka ya tura maka naira 30 30, ban sani ba ko ya ƙaru yanzu, 2.50 kaman kosai 2.50. Shi kenan ana yin zai rugo a tura masa ya je gani. Wannan fim ɗin za ka kalla, ni na tabbatar ya fi minti 30, amma wallahi zai zauna ya kalle shi tsaf. Amma kun ji malam ya gaya mana kuma haka ne wallahi, in wa'azi ya kai minti 10 bai da lokacin da sauraro wa'azin. Amma wannan fim ɗin bai taɓa yadda ya wuce shi. Amma ga wa'azuzzuka sun wuce shi iri daban-daban na malamai. An karanta Malam Dr. Ahmad, Allah ya kansa da rahama, ya karanta Bukhari tun daga farko har ƙarshe, bai taɓa jin ko da kasa 10 a cikin Bukhari Dr. Ahmad ba. Ya karanta Muslim, ya yi ga sunan kutubu sita ɗin nan, har Muwatta Malik an yi. Malam Jafar yana da complete tafsiri tun daga Fatiha har Nasi, bai da shi a wayan shi, bai kuma damu ya ji ba. Malam Haifan shi ma ga tafsirai da yawa tun da ya fara ana ɗauka har yanzu, har inda yake. Ga wa'azoji iri-iri, amma yana ba da lokacin wannan. Allahu akbar. Amma fa yana da lokacin kallon fim. In kuma ba lokacin fim ba ne, zai je kalli ƙwallo. Wani shi yasa gidan kallon ƙwallo ma yanzu baya cika. To gashi a waya a kwance, yana kwance a ɗaki, zai ɓata daransa gaba ɗaya, sallar subahi ta gagare shi fitowa. Saboda me? Ya raya dare ba da Ba da sallolin dare ba, qiyamul layli ba, da ainihin karatun Qur'ani ba, ba tasbihi ba, da kallon fim. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamai, muna ɓata lokacin mu a cikin abin da za mu yi nadama. Wallahi za mu yi nadama. Wannan lokacin da muke gani da Allah ya rantse da shi a wurare da yawa, ya ce wal asr, ya ce wad duha, ya ce wash shamsi, waɗannan ayoyi, ya ce wal fajr, duk ayoyi da suke nuna cewa lokaci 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 duka. Wannan la'asar, wannan hantsi, wannan alfijir, wannan dare, duk lokuta ne da Allah ya rantsa da su don a nuna mana muhimmancin lokaci. Amma ina ba za mu gane ba, ba mu gane muhimmancin lokaci sai ran da muka ji ƙasa a kanmu. Mutum an maida masa ransa ya tashi, sai ya ji bango ya tare shi ta nan ta nan, sama kuma ainihin azara ta tare shi, ta tokoro shi, ya ce a har lokacin yayi ne. Eh, yayi, lokaci yayi. To lalle mu kiyaye. Wani kuma da wayan nan sai yana hada sharri, yana da fasahar hada, ya ɗauko hoton malami bawan Allah mutum keke, watakila ma ya rasu, ya cire kai ya kawo hoton wani ɗan iska ya sa ya abin nan, ya haɗa abubuwa, ya kaga sharrin da ake wa malamai. A ɗauko ‘yar iska a kara wa malami a aika duna a ce ai ga malam wani ma abin da ya yi. To irin wannan mafi hatsari a ciki shine ka yi wa wanda ya riga ya rasu, shine zai yafe maka, kuma baya duniyar ba. Ya za ku yi da shi? Sai a gaban Allah yanzu wannan fa. Wani kuma sai ya haɗa wayoyi, nambobi, kawai ya haɗa nambobi kawai sai ya kira. In ya ji muryar namiji ne sai ya kyat ya kashe. In ya ji muryar mace ce sai ya ce a wace ce da Allah, sai fara bibiyan wani a wannan, sai ga yana haɗa abubuwa na sharri da fasadi. Wani jin waƙoƙi ne al'adarsa, yana aiki waƙa yake ji, yana kaza tafiya aiki yana waƙa yake ji, yana driving a mota waƙa, a office waƙa zai ji. Alhali jin waƙan nan malamai suka ce yana toshe, yana doɗe wa mutum kunne, ba zai iya sauraron Alƙur'ani ba. Ƙur'ani da waƙa ba sa haɗuwa a cikin zuciya ɗaya. Ba zai yi masoyin waƙa ba, za a daina waƙa ba. Wasu zabiyoyin ma ba su fito ba tukuna har yanzu. Ba za a daina waƙa ba. In daɗin murya ke janka ba, daɗin murya ba ƙare ba. Haƙuri kawai za ka yi ka bi na Allah, ka saurari Alƙur'ani. Abin mamaki, kwanan nan aka turo karatun Malam Jafar, yana bayani akan waƙa da sharrinta, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanto hadisin manzon Allah ke cewa la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hirra wal harir wal khamra wal ma'azif. Yace al'ummata, a wannan al'ummar tawa za a samu wasu mutane suna halalta tufan alhariri, suna halalta zina, suna halalta waƙa. Hadisi ne Imam al-Bukhari, hadisi ne mawqufi, amma kuma ya zo a abin nan sahihi ne. Sai ga wani malami ya ce duk wanda bai da wani mawaƙin da yake sauraron sa, bai da wata waƙa da yake ji, wannan ya ƙwari kansa, ya hana kansa jin daɗi, ya hana kansa morewa. Ku saurari waƙoƙin ku ba komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganar manzon Allah ta tabbata. Eh, Allah sa mu dace. To waɗannan abubuwa bayan Allah kaɗan ne daga cikin abubuwan da ya kamata mu kiyaye na dubban waya. Saura kuma ku tambayi malamai, ga malamai suna nan tare da ku, a tambaye su. Ba zai yi a minti 30 dama a faɗi komai ba, amma aka fara haska maka to kuma sai ka koma. Abinda malam zai ƙara a razu shine in baka zamanto malami ba, baka zanto ɗalibi ba, baka zanto mai abin mai zuwa karatu ba, to ka zamanto mai yawan tambaya, ka zamanto tambayi. Duk abin da baka gane ba kar ka aikata, sai ka tambayi malamai. Ka buga malam wane. To amma kuma a hakan in ya buga malam bai ɗauka ba sai ce dama malaman nan ba sa ɗaukan wayan mutane, sai ta zagi shi ma. A'a kai, to ka je gidansa mana, kai da kake buƙata a wurinsa me yasa ba za ka je gidansa ba? To in kuma ya je malam kuma ya ce da Allah ka yi haƙuri ka dawo da asa, sai ce eh dama na sani ai. Yanzu shi malam bai da wani uzuri shi sauraron kowa da kowa, shi iyalansa ba su da haƙƙi a kansa. Wannan ba daidai ba ne. Mu riƙa ba malaman mu uzuri, abin da ke kansu yana da yawa, ba hakkin su ba ne sai sun karantar da mu gaba ɗaya, na iyalansu ya fi zama wajibi a kansu ko? Tunda Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum, ya ce wa ahlikum nara. Idan malami ya zo yana karatu irin wannan fi sabilillahi, sadaka fi sabilillahi, yanzu gashi kowa yana ji fi sabilillahi, baka biya ko kobo ba, ko ka biya ni?
To wannan sai kai, amma ran da ka zo wurin malami kuma shi ya ce kai haƙuri, shi ma yana da uzuri, to ka haƙura. Muna roƙon Allah ya sa mu dace, Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji, kurakuran mu Allah ya yafe, kuma Allah ba ikon gyarawa. Naga lokaci yayi, a nan za mu dakata insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.